Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so. Kashi na 8. Sauke jakanta ta yi daga baya tana kuka, ta buɗe ta ciro wayarta, ko tsayawa rufe jakar ma bata yi ba, ta rage a ɗayan hannunta ta shiga neman layin Momi. Hon ta ji an danna mata, da sauri ta ɗaga kanta da idanuwanta da suka rine da hawaye. Kallo ɗaya ta mishi ta ɗauke kai. Wani shegen yaron ajinsu ne, Chris, sunan shi Christian ne, da ya sa mata ido. Ajinsu ɗaya, shi ma veterinary medicine yake yi. Duk inda ya ganta sai ya ce, "Hi beautiful," amma ko kula shi ba ta yi. Fitowa ya daga motar da sauri, haɗaɗɗen guy ne, ya ci gayu sosai da wandon shi dai ass down. Ga wani haɗaɗɗen sneakers a kafar shi da ƙaton sarƙan cross. Ya ƙaraso gabanta cike da damuwa ya ce, "Hi beautiful, what happened? Why are you crying like this? Who was the goddamn girl that dragged you out of the car?" Ya yi magana cikin fushi. Ɗaure fuska ta yi ta sa hannu tana share hawayen da ya gama wanke mata fuska. Cikin bala'i ta ce, "It's none of your business, leave me alone." "No, I can't. I can't leave you alone. You don't look beautiful. Let go, we have class by 9 and it's to 9 now." Kallon shi ta yi da daradaran eyes ɗin shi. Murmushi ya mata ya ɗan ɗaga mata gira da ya tare ta cije lips ɗin shi ya ce, "Please beautiful, let's go. I know you can walk from here to our department. So let go, okay? Please, Her Majesty, please." Ya wani ja please ɗin. Ɗauke kai ta ce, "Okay." Murmushi ya cike da jin daɗi, yana bala'in son Rahima. Tun rana na farko da ta fara attending lectures bata ma uban kowa magana a ajin, duk da yadda kowa yake shige mata, gashi dai mahaukacin ƙoƙari da in ba kaga tana amsa tambaya ba, ba za ka taɓa cewa tana da ƙoƙarin ba. Hannu ya miƙa ya ce, "Let me help you with the bag, beautiful." Murmushi ta ɗanyi don haka take so ana treating ɗinta kamar sarauniya. Ta miƙa mai, karɓa ya da sauri, ya taho ya buɗe mata. Shiga ta yi sannan ya rufe, zagaya shige mata ya tada motar. Shiga cikin motar ya rufe ƙofar sannan ya ɗaura jakan nata a kan jikin shi, ya tada motar ya ja a hankali. Baya wani gudu don bai so su kai department ɗinsu da wuri, so yake ɗan hira da ita inda ya ci sa'a ta kula shi yau ɗin nan. Ɗan satan kallon ta yi sannan ya ce, "Who is she?" Ya ɗan kalle ta, ita ma kallon shi ta yi wani iri ya ji saboda yadda daradaran idanunta suka sauka a kan shi. Da sauri ya kalli hanya ya ce, "I mean, who was that girl that made you cry?" Ɗaure fuska ta yi cikin ɗan fushi ta ce, "My sis, elder sis." Dan yatsa ne fuska ya cikin isa ya ce, "Tell her Chris ya ce today should be the last day da za ta saki kuka haka, in ba haka ba sai na rama miki." Wani in murmushi ta sakan mai ta mugun jin daɗin yadda ya magana. Kallon ta ya ganin tana murmushi yasa shi ma ya murmushi, bai sake ce mata komai ba har suka kai department ɗinsu na vet. Tun kafin ya yi parking suka hango lecturer ya shiga ajin su, kuma ka'ida ba a barin su shiga in lecturer ya shiga. Dan ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "What a day, we are late." Ɗaure fuska ta yi ta miƙo mai hannu ta ce, "Give me my bag, I want to go. Thank for the ride." Zare key yayi daga jikin motar ya kalle ta ya ce, "Beautiful, let's chat a bit now." Lecturer ya riga ya shiga, please. Harara ta watsa mai cike da rashin kunya, ta sa hannu za ta ɗau jakan, da sauri ya fizge jakar. Hakan ya sa bottle ɗin codeine ya faɗo kan kafar shi dan dama bata rufe jakar ba bayan ta ɗauko waya ɗazu. Wani irin kwalalo ido ta yi cike da mugun tsoro ta kalli kafar shi kamar yadda shi ma yake kallon kafar, kafin a hankali ya miƙa hannu ya ɗau kwalban, duk da ya san codeine sosai dan ba bakon shi ba ne ba, yana so ya ƙara tantancewa shine yake gani ba wai gizo idanun shi ke mai ba. Dago kai yayi zai mata magana, ta ka hannu za ta fisge kwalba, da sauri ya ɗauka da hannun shi har da jakan yayi sama, hakan ya sa ƙaran wiwi shi ma ya faɗo ƙasa. Ɗagawa ya tare da ajiye jakan a gefe, ya kalle ta yanda ya ga ta yi zuru-zuru, ya sa ya gane nasa ne ita ke sha ba wani ba. A hankali ya ce, "So you do drugs, beautiful?" Girgiza mai kai ta a hankali, muryarta har rawa yake, ta ce, "No, ba nawa ba ne ba." Fashewa ya da dariya sosai har da riƙe ciki, sai kuma ya ɗago kai ya ce, "Alright, na ji, let me take them." Ya shiga buɗe murfin zai kafa a baki kamar za ta kuka, ta ce, "Kar ka sha min abuna wallahi." Sake ƙyalƙyalewa da dariya ya kafin ya sauke ya kalle ta ya ce, "You don't have to lie to me. I'm your friend and your secret is safe with me. Beside, codeine ai na yara ne. Will show you abubuwan that will make you feel kamar kina heaven." Dan kaiwa baki yayi sha kaɗan sannan ya janye ya miƙa mata. Rufewa ta yi ta fuske jikanta ta zuba ciki ta rufe. Kallon ta yake ta yi shi dai tana bala'in burge shi. Ga shegen kyau kamar ita ta yi kanta. Ɗago ta yi ta kalli, haɗa ido suka yi, hakan ya sa ta ɗan yi murmushi. Ta ce, "Zan tafi." Murya can ƙasa ya ce, "Before you go, how about I give you invite to my birthday is in 2 days, beautiful. You know I will feel honor if a beautiful girl like you grace my occasion. Please, beautiful." Yayi magana yana ciro katin invite ɗin da ya haɗu iya haɗuwa, kallo ɗaya zaka Chris ɗin ka gane shi ma iyayen shi na da ɗan kuɗi ba laifi. Make mai kafaɗa ta tana kallon katin ta ce, "Once I left school ba ma fita again." Da sauri ya ce, "How about you attend the free birthday party?" Da sauri ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "And when is that?" "Tomorrow 2 p.m. Dan ai muna school, you can come and leave by 4 ki tafi gida and it's just few people. Please do that for me, my beautiful friend, kinji?" Shiru ta ɗaya ta da ido, sai kuma ta ce, "Okay. I will think about it. Too, if I decide to go, who is taking me to the place?" Da sauri ya ce, "Give me your number, beautiful. I will enter school tomorrow just for you, sai mu tafi tare, kin ji, Her Majesty?" Murmushi ta yanda yake lallaba na mata daɗi, ta ce, "Tom." Ta miƙa mai ta karɓa, ya sassaka number shi, ya yi saving da sunan shi, sunan ya bata. Sannan ya bata karɓa ta yi, ta juya ta fita daga mota tana ta waige-waige har ta sami ƙasan wani bishiya ta zauna. Hango su da ya all alone ya sa ya fito ya wajen. Haka ya dinga janta da hira har ta saki jiki suka dinga hira, yana ta sa ta dariya cikin ta har yana kullewa kamar dama can sun san juna daga wani wurin. Kusan zan iya cewa Chris is the first friend da ta yi tun da ta shigo makarantar nan 100 level 2 months ago. Ƙarshe ma bata yi attending aji ko ɗaya ba ranar. Motar Chris ta shiga ya sauke ta a unguwarsu. Ta mai waving bye sai gobe, sannan ta wuce gida. Sai murmushi take, Chris is very funny and such a sweet guy, yana treating ɗinta like a queen. Duk duniyar nan banda Mommy that treats like a queen, shine second person that treat her like a queen. Tana zuwa za ta ba mu Mommy labarin shi ta yi friend a school yau. Washe gari cikin full shigan shi na kayan sojoji shi ya shigo barrack ɗin da motar shi Bentley da plate number, kana gani zaka san na soja ne. Parking yayi inda aka tanada don parking kafin ya buɗe motar. Wasu sojoji da aikin su shine gadin wajen suka zo da sauri, ɗaya daga cikin su ya buɗe mai motar tare da sara mai. Sa a hankali ya fito daga motar, ba ƙaramin kyau kakin suka yi mai ba. Ya fito cikin shi ganin shi na sojoji, lips ɗin shi sun yi pink sosai kamar wanda ke mura. Hannu ya sa ya zare bakin glass ɗin da ke kan idanun shi, sannan ya maida ƙofar ya rufe. Ya sa key a wando ya juya ya shiga building ɗin. Lift ya shiga da ya kai shi four floor, sannan ya shiga wani office da aka rubuta lieutenant a jiki. Shiga ofis ɗin yana ƙoƙarin zaro wayar shi dake aljihu da ta fara ringing. Wayar ya ciro ya kalla, ganin Ummi ke kiran shi yasa ya ƙarasa ya zauna kan haɗaɗɗen kujerun shi sannan ya amsa wayan. "Soja na, an kai ofis lafiya?" Ɗan murmushi yayi da muryar shi mai natsuwa da daɗi, irin muryar full cikakken namiji ɗin nan, ya ce, "Ummi na, yes, na kai, ina ma cikin ofis yanzu haka. Ina so na some paperwork ne a yau. Gobe ne zan ɗan yi supervision na various posts ɗin mutane." Cike da jin daɗi Ummi ta ce, "Masha Allah, kar ka manta ka tofa addu'a, Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya. Baffan ku kana fita ya shigo ya kawo ma rubutu wai ka dinga sha." Dan lumshe ido yayi na irin na gajiya da zancen baffan nan kafin ya ɗan yatsune fuska ya buɗe ido ya ce, "Okay." Jin wani kira na shigowa wayan shi yasa ya cire wayan daga kunnen shi ya kalli wayan, ganin Mu'az ne yasa ya maida wayan kunnen shi ya ce, "Ummi, bye, Mu'az na kira na, bari na amsa na ji." Oh, ba jiya jiyan nan ya koma school ba? Hope ba dai kuɗi yake so ba. Kar ka sake ka bashi kuɗi Samir, kuna ɓata yaron nan da kuɗi da yawa. Jiya babu wanda bai bashi kuɗi a gidan nan ba har da babban ku. Dan murmushi ya ce, "Okay Ummi, na ji, bye." Alright son, bye. Katse wayan yayi yana ƙoƙarin kiran Mu'az ɗin, kiran shi ƙara shigowa. Hakan ya amsa da wuri. Mu'az ya kira shi kai tsaye dan bai fiye wannan wasan ba. Daga ta can ɓangaren cikin ɗan ɗari-ɗari wanda ya ɗau wayan ya ce, "Ya yi Samir, Salisu ne." Salisu abokin Mu'az na school, ajin mu ɗaya. Ɗan shiru Samir ya dan Mu'az hardly ba ma wasu wayan shi. Me ya faru yau abokin shi ya kira shi? Kai tsaye ya ce, "Salisu," irin alamun yana jin shi. Cikin tsoro tsoro da fargaba ya ce, "Ya yi Samir, Mu'az bai da lafiya. Yanzu haka muna sick bay. Tun jiya da dare bai san inda kanshi yake ba. We thought he will feel better tun jiya, sai sa ba mu kira kowa ba, but mun ga har yanzu ciwon kamar ma is getting worse ne." Sosai ji zuciyar shi ta bugu, duk da all his brother is not into them like that, dan baya son raini ko kaɗan, but yana son su sama da tunanin kowa, barin ma Mu'az da kusan shine ya raine shi, don lokacin Ummi was battling da rasuwan babansu, which Mu'az was a year years old da ya rasu, sai sa yake son yaron dan shi yake mai komai a lokacin. Nutsuwa ya dan part of training ɗin shi da aka yi tun yana sabon soja shine da kewa and not to panic ko da kan mutuwan iyayensu ne. Sojoji ne, they are meant to provide like not to sober. Soja jarumi ne mai kuma dakakkiyar zuciya. A natse ba shi tambaya kai tsaye, me ke damun shi? Cikin wani irin murya kamar Salisu zai yi kuka ce, "Ciwon ciki ne." Ciwon ciki? Samir yayi yana sauraron shi, juyi kawai yake yi kamar ana zare mai rai. Yana kuka sosai, shine na ga yana yawan mana magana, ka kai ne babban yayansu, shine na fara kira na dan na sanar da kai. A hankali ya ce, "Don't leave his side.
Ga nan zuwa. Katse wayan yayi, tashi ya kalli agogon bango. This is it. Akwai meeting da yake da shi by 5. Allah ya sa ba zai yi missing meeting ɗin ba. Key motar shi ya ɗauka ya fito daga office ɗin, ya sauka ƙasa. Motar shi ya shiga ya tada, ya ja motar da mahaukacin gudu ya ɗau hanyar Zaria. 12 saura minti 3 ya shigo Ahmadu Bello University. Tsabagen mahaukacin gudun da ya yi, cikin sick bay ya shiga ya fakin, ya fito sai wani irin kallon shi both 'yan mata da samari da ke shige da fice a gurin. Sojan real soja, ba security ABU ba. Wayar shi ya ɗauka ya dialing lambar Mu'az ɗin. Ringing ɗaya Salisu ya ɗauka. "I'm outside the sick bay, come out." Ya yi magana as usual. Ko one minute ba a yi ba wasu samari biyu suka fito. Kana ganin su kasan ba za su wuce sa'o'in Mu'az ɗin ba. Suna hango Samir da kayan sojoji suka gane shi. Gaban sai faɗuwa yake ganin babba ne sosai. Ashe yayin nasu ga tsawo, ga cika, ga kyau, dan ya ma fi Mu'az kyau. Yana tsaye inda yake, duk da shi ma kallo ɗaya musu ya gane su ne har suka ƙaraso gaban shi. Cike da girmamawa Salisu ya ce, "Sannu da zuwa yayi Samir, ni ne Salisu da muka yi waya. Wannan kuma," ya nuna na kusa da shi ya ce, shine Abdul, shi ma abokin Mu'az ne, duk ajin mu ɗaya. Mu je ka gan shi. Ya yi magana tare da ɗan satan kallon fuskar shi, don all this while da yake magana ya kasa da ido da shi saboda yanda yake da mugun kwarjini. Gaba suka yana biye su a baya har wani ɗaki da ke na emergency. Buɗe ƙofa suka yi suka shiga. Gadaje uku ne a ɗakin, amma Mu'az ne kaɗai on admission. Ana ƙara mai ruwa sai wani irin juyi yake. Idanun shi a rufe gam, hawayen azaba na fita daga gefe, bai ma san inda kanshi yake ba. Ƙarasawa suka yi ciki. A hankali ya ja kujeran gaban gadon ya zauna tare da folding hannun shi a ƙirji, yana kallon Mu'az ɗin kamar mai shirin gano wani abu. Ya kai almost 3 minutes a haka sannan ya juyo ya kalli Salisu da ke tsaye a gefe ya ce, "Bayan ya iso school jiya, me da me kuka yi?" Abdul ne ya ce, "Bayan ya iso ba mu yi komai ba, mun je mun yi sallar magrib, sai na dafa mana abinci, za mu fara kenan wata 'yar ajin mu ta kira shi, ya nuna Mu'az, ta ce wai ya bata gan mu ba. Mu'az was like, "Bata gan mu a ina ba?" "Wai birthday party wata friend ɗin mu Zainab, wai an cika Zainab ne ma ta ce mata ta kira mu ta ji nan ta ba mu address ɗin inda ake party. Muka yi wanka muka shirya muka tafi." Ya shiru, wani mugun kallo ya musu da sai da cikin su bus ya kulle ya ce, "Continue what happened bayan kun je party." Sunar da kansu suka yi tare da Abdul ya ce, "It was a very naughty party. Zainab ɗin dama tare da ita na son Mu'az shine." Ya kasa magana, hakan ya sa Salisu ya yi jarumta ya ce, "Shine ta zo ta zauna kan lips ɗin Mu'az. She kissed kumatun shi a gaban mu." Yana ture ta taƙi sakin shi. He hug him, ta zauna duka kan lips ɗin shi ta fara rawa. Mu dai muna gefe, babu halin mu yi magana, but na ga yadda yake ta keto zufa har ta gama mai idanun shi ya cika da ƙwalla. Sannan ta tashi ta tafi, shi kuma ya miƙe tsaye da sauri yana ƙoƙarin samun nutsuwar shi ya fice, muka bi shi a baya. Sosai yake tafiya da sauri, muna kiran shi yake amsa su. The next thing that we know was yanke jiki ya faɗa hanya riƙe da cikin shi and we ended up here. Ya daɗe yana kallon su har suka gama labarin, sannan ya juya a hankali ba tare da ya ce musu komai bai juya ya facing Mu'az ɗin da har lokacin yake nannoƙewa, idanun shi a kulle, hawaye na fita. A hankali ya kai both hands ɗin shi ya ɗaura kan saman goshin shi da ya zufa, ya shafa goshi. Murya can ƙasa ya kira shi, "Mu'az." Wani irin motsi ya yi kafin a hankali ya buɗe yan fici-ficin idanun shi da suka yi mugun ja, ya ɗaura su akan ya Samir da ke sanye da kayan sojoji. Ganin ya Samir ne da gaske yasa ya wani irin tashi ya rungume shi ya fashe da kuka kamar irin yaron da ya ga maman shi after a very long time. Juya su Salisu suka yi suka fita daga ɗakin don ba su space. Sun kai wajen minti 5 kuka yake a jikin ya Samir yana facing bayan shi. Kafin a hankali ya ɗago kai cikin ciwo sosai ya ce, "Yaushe ka zo, ya Samir?" Tashi Samir ya ƙarasa wajen new bottle water da ya gani ya buɗe ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Not good long." Wani katin magani ya ciro daga aljihun shi wandon shi, sannan ya ɓallo guda ɗaya tak da ƙarami ya dawo gaban gadon ya mika mai. Karɓa Mu'az ya sha, sannan ya karɓi ruwan ya ajiye. Ya sake zama akan kujera yana kallon agogon bo. It take less than 5 minutes ciwon ciki zai sake shi. Ware ido Mu'azu yana shafa cikin shi, jin ya rage ciwo sosai. Ya ce, "La yayin mu ciwon ya daina." Cike da surutu irin nashi ya ce, "Ya Samir, wallahi na zaci mutuwa zan yi. Ka ji yanda cikina da mara na ke yi kuwa, kamar ana yaƙi a wurin. Kai ma yana maka haka?" Ya tambayi Samir da ya tsare shi da ido yana share fuskar shi da har yanzu akwai ruwan hawaye kan fuskan dama dama dama. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.